Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani, wannan makeken gida bene wanda yake da faɗi da zurfi, ga kuma parking space. Wannan ƙaton gida daidai tsari ne guda biyu, ko dai ka yi amfani da shi a matsayin gida da za ka zauna, ko kuma ka yi amfani da shi a matsayin gida wanda za ka yi business, wato kasuwanci. Abin da ya sa na ce haka, in kuka duba tsarin location ɗin, za ku ga cewa titi ne wanda yake babba, business area. Titin nan da yake kallon Zungeru Road, wato Airport Road. Ga ofis ɗin 'yan sanda a kusa, ga gidajen mai, ga kuma kasuwa. Kuma ga shaguna a ƙofar gidan. Kun ga wannan shine zai kai ku cikin gidan. Nan ga irin ɗan ɗaki nan ne na security, wajen mai gadi wanda zai kula da gida. Nan kuma tsakar gida ne, ga shi nan yadda kuke ganinsa. Sannan kuma can irin backyard ne wajen ajiyan kaya ko kuma wasu tsarin da dai kake so ka yi. Wannan kuma shine mashigar benen da zai kai ka sama. Nan ga ƙasa, in kuka duba ƙasan benen, shi ma za ka iya ajiye abubuwa ko kuma ka yi wani tsarin dai da kake buƙata. To wannan shine hawan da zai kai ka saman benen. Nan ga shi kuna ganin matattakalar benen ce zuwa sama. To in ka hau saman nan, gidan ya rabu ɓangare ne guda biyu a cikinsa. Ga shi nan muna ganin ƙofofi guda biyu. Kowace ƙofa akwai ɗaki guda biyu maka-maka, ga falo, ga kicin, ga banɗaki. Haka zalika shi ma ɗayan da muke gani akwai tsari irin na farko daidai wa daida. To wannan tsarin da muke kallonsa, in ka hau saman gidan haka yake wannan tsarin. Muka je muka shiga cikin ɗakunan da ɓangarorin, za mu ga cewa shi ma daidai suke kamar na ƙasan nan. A don haka wannan guri za ka iya yin tsari na abubuwa da dama, ko ka mai da shi gida na zama, ko kuma ka mai da shi gida wanda yake za ka riƙa yin business a wajen. A don haka wannan gida yana kasuwa, kuma duk wanda ya ga gidan nan ya masa, ko yake da wani wanda ya san cewa yana buƙatar gida a wannan business area mai kyau kan titi, ga parking space, sai ya tuntuɓe mu domin mu ba shi cikakken bayani. A don haka wannan gidan yana kasuwa, ku yi garzaya ku tuntuɓe mu domin mallakarsa.